Mutum kai ya manta lokacin bacci, in za a kwanta bacci akwai tasbihi da Annabi alaihi salatu wasalam ya koya masa Sayyidina Ali da Nana Fatima. Yace za a kwanta bacci kada ku fasa faɗar subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Kaga ba shi da yawa. Sayyidina Ali ya ce haddaran da aka yi yaƙin Siffaini sai da na yi wannan, ban taɓa fashin wannan addu'a ba tunda Annabi ya gaya mana ita. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul lakum min khadim. An ce in kana yin wannan addu'a lokacin da zaka kwanta bacci yafi mai hidima. Ya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Sai aka ce abin da ake nufi idan kana yin wannan addu'ar Allah zai maka abu uku. Ba zai bari jikinka ya yi rauni, raunin da ba za ka iya rayuwa ba sai da wani. Sannan ba zai sa a jihunka ya ƙaraf ba har ka buƙaci abin da za ka ci ka rasa. Sannan ba zai sa kuma wato ya zama cewa ka gamu da hatsari a cikin baccinka ba, saboda ka rufe baccinka da yi wa Allah tasbihi 33, da yi wa Allah godiya 33, da kuma yin kalmar shahada guda 34, wanda kuma in ta zama ƙarshen kalmar ka ana sa maka ran shiga aljanna.